Masha Allah, farko dai zan fara miƙa jinjina da godiya ga shi babban malamin Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Dangane da tsarin wayan mana da kai da aka ɗauki ragamar yi ba dare ba rana, kullum a kansa ake. Don bibiyar karatu na malam ba ma iya wannan ba, har wanda yake yin sa na masallatai. To ba abin da za mu ce da malam sai godiya. Sannan wallahi ba inda nake ƙara gode ma Allah kasancewa ta a wannan ɓangare illa sai yanzu da nake jin wasu abubuwa suna ta fitowa, Malam Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad, akwai wasu kamar yadda wani ɗan uwa ke cewa A yanzu kamar malam akwai wasu suka sauƙaƙa masa aikin, suke fito da abubuwan cikin Tijjaniyan nan a fili, yanzu ake ƙara ganin su.
Na Ismail. Ba caji. Ba caji.
Yanzu kwana-kwanan nan akwai wani babban malamin su ya fito yana ta bayyana abubuwa wanda ni har yanzu a cikin manya-manyan malaman na su ɗariƙar Tijjaniya ban ji wani malami da ya fito ya masa raddi ƙwaya ɗaya akan cewar wannan abin da yake faɗa ƙarya ne ko ba haka ba ne. Balma sai wasu ne suke ƙara fitowa suke ƙara akan wasu sahabbai da irin ya faɗa ko na sunan sahabban Shehu Tijjani makamantan waɗannan. Sai wasu ne suke ƙara fitowa suke gaskata maganar su cewar eh, ai sahabban nan da yake faɗa gaskiya ne. Amma duk ɓarnar da wannan bawan Allah yake yaɗawa, babu wani malami a faɗin Najeriya ko Ghana ko wasu ƙasa Afirka wanda ya fito ya ce wannan malamin abin da yake faɗa ba haka ba ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To me yasa sai malam in ya zo yana karatu suke zuwa suke tambaya ma afuwan a ce ta rashin kunya ko kuma magana ta rashin kunya? Abin yana ɓata min rai ta wani lokacin. Kamar wani ɗan uwan na jida zai zo da shi ma shawara ce yake cewa malam ya kamata batun alwala da waye, sun ce bai san waye malam ba. Malam tun da da can a nan Kano, a gidajen rediyoyi nan Kano da sauran Afirka ma gaba ɗaya, ba iya Kano ba. Ana sa karatuttuka na malam wanda ya faro tun daga abin da ya shafi alwala, tsarki. A cikin karatun malam na Riyadu Salihin, duk abin da kake nema na waɗannan abubuwan da kake magana, ka je ka bibiya za ka same shi. Kullum gidajen rediyo suna yaɗawa, social media ana yaɗa, in kana buƙatar wannan da akwai. Wannan magana ta ake ta aƙida, ta ya za mu zauna mu bi Allah, mu mutu cikin mutunci, mu mutu cikin tauhidi. To saboda haka in kana son wannan, dole sai malam ya ɗauko wancan, an ɗauko wannan, an yi comparing, sannan mu gane ina muka dosa. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Muhammad, kai ma wannan gudunmawa da kake bayarwa, Allah kai ma isaka maka da alkhairi. Malam, a ci gaba da taimaka mana, a taimaka ma al'umma gaba ɗaya domin a fitar da mu daga cikin wannan kangi da aka jefa mu da gangan da son zuciya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin, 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 mun gode.
Na'am, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Assalamu wani ɓangare ka dai faɗi.
Ahli sunna dama ai to shi kenan, alhamdulillah.
To shi kenan.
Masha Allah, alama alhamdulillah, ina muku fatan Allah ya muku sakayya da alheri.
Amin, amin, jazakallahu khairan. Amin.
Malam, maganar da ake za a ji ana maimaita wa'annan maganganu cewa wai alwala da sallah. To ai alwala da sallah, duk musulmin Najeriya, duk musulmin da yake duniya a cikin gidansu.
A Maka gaba ɗaya akan tauhidi ya kira shekara 13, ba magana alwala da sallah sai da aka zo Madina. Da haka alwala da sallah, tauhidi shine farko ai.
Gaskiya ne ma.
Annabi Nuhu shekara 1000 da ya ba 50 yana wa'azi, ba magana alwala da sallah a ciki, maganar tauhidi yake ta yi. Domin sai mutane sun fara karɓar tauhidi ɗin sannan ne magana alwala da sallah take biyo baya. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya tura Abu Musa al-Ash'ari zuwa ga Yaman, ya ce innaka ta'ati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah fa inhum ata'uka lidhalika summa a'limhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawat. Da haka sai an fara yin tauhidi ake zuwa alwala da sallah.
Ne malam. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad.
Na'am. Na'am.
Eh, ya haƙuri Malam Muhammad. Na ce to ina gani ne ina abokina Malam Zayana ne ko sun hana shi shigowa. To muna musu da fatan alkhairi, a tashi lafiya. Kamin cike shi.
Malam da ya muna tare insha Allah zai shigo.
To ina ga ka san su da an zo ko da gudu a shiga gurin nan kafa gurin nan, to in dai to shi kenan.
Malam da ya
Ya kana Muhammad.
Malam da ya mu da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Muhammad, muna lafiya.
Alhamdulillah. Sunan ka daga na ke kira?
Sunana Sanusi, na kira daga nan Niger.
To Malam Sanusi ko?
Eh malam Santo alhaji ne kun.
Okay.
Alhaji da Falal ne.
To masha Allah.
Daga ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a.
Masha Allah.
Akwai wani malami da yana bibiyar malam sosai. Shi na ce in samu mai riyadi su sabihi na kinna karatun nan duka. Saboda mun yi da shi sama Yusuf ba mu sami su duka ba. Yana buɗe littafi yana bibiyar karatu.
Yanzu caji. Ku duba, ya duba a group ɗinmu, ya ɗauki lambar admin su yi magana da admin.
A to wani group ne ma?
Dele, ka turo namba na tura musu, na tura ma shek. Ki so a san da.
To ba matsala, insha Allah zan turo. Eh, zan turo group kina. Eh, ina gode wallahi wani malami ya yi isa ya ce in samu mai lamba a dukkan.
Cire ta, cire ba kuma.
Ai na ke da lamban gajiya. Sai mutum ya ce min to zai karɓi malam in ya amince za a turo min da lamba ke.
Ka turo
A sai bana abu da sai abin da yake bani mamaki malam. Yanzu a ran nan magana da makaranta ta cewa ambaton waliyai ya yi abin da ya yi dukkan ibada. Sai ni gamo da wani ɗan kilif na maganganun kuma ya tabbata wallahi da yawa duk sun gani su amma ba su da su magana kuma haka ne da su ce suna su annabi.
Na'am.
Hello?
Ban ji ba?
Nace akwai wani kirkin bidiyo ne magana shi tun kwanaki ina bibiyan ku cewa Shehu Tijjani ko wani almajiri Shehu Tijjani ya ce ambaton waliyai ya yi sallah da azumi da abubuwa dai na ibada.
Eh, akwai a cikin Jawahirul Ma'ani za mu zo.
Yawwa, bari mu yi karatu yau muka kai wurin sai ka zo ka yi magana insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da.
Allah na gode, Allah saka da alheri. Wallahi muna bibiyan malam, muna jin daɗi sosai. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara kare mana shi.
Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Na mai magana?
Sadu Umandu.
To Malam Sabi Mande, muna ji, minti ɗaya.
Malam ka fata Allah ka Malam Muhammad ka ci minti ɗaya na aika ba na faɗuwa.
Ban ji ba?
An kake minti ɗayan nan gaba na faɗuwa ne.
Yawwa, minti ɗaya yanzu aka kamar saura masu saka 30.
Malam Muhammad, da ina nuna gaisuwa ta da farko ne zuwa ga babban malami na Malam Lawal Suwaibin, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin, na gode.
A Malam Muhammad, zan lokaci ne daga cikin karatun da malam ya karanto a Jawahirul Ma'ani, a inda malam da kansa yake cewa a wurin akwai magana mai kyau da shi Aliyu Harazim yayi, inda yake cewa a shafi na 20 a fa'idafatun nu'uti wasu sifati ilayhi inna ma takunu al wajhi la'iqu bi
La'iki.
Wa ta'ala jalla wa ala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka.
Malam yake magana akan inda da ake Aliyu Harazim yake cewa jingina ainihin a kamanni da sifofi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala suna kasancewa a kan fuska da ta dace da Allah madaukakin sarki.
Haka.
Amma yake cewa wannan mutum ne kawai. Domin dama da irin wannan magana ce yake zargin Ahlus sunna, musamman Ibnu Taymiyyah, suna cewa mujassimi ne. To kaga kenan, Malam Muhammad, daga yau kada wannan dariƙa ya ƙara zargin Ibnu Taymiyyah da cewa mujassimi ne. Domin maganar Ibnu Taymiyyah yake na cewa a barwa Allah sunayensa da siffofinsa yadda ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani da yadda manzonsa ya siffanta shi, a barwa Allah siffofinsa. Ibn Taymiyyah ya faɗa yake cewa anna Allah laysa kamithlihi shay'un. Babu wani abu da yake tamka da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga in har suna zargin Ibn Taymiyyah da cewa mujassimi ne, to kenan Aliyu Harazimi ma mujassimi ne. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan magana, malamin an duba a cikin littafi mai suna a Jami'u Mutum Tauhid wal Aqida. Idan muka duba a shafi na 176, akwai littafin Ibn Taymiyyah da aka kawo mai suna Al-Aqidatul Wasitiyya.
Haka.
Daga cikin abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa yake cewa amma ba a na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Amma nan kamar kana magana ko?
A'a, bana magana, ina jin ka.
Yawwa, to malam yake cewa an duba a cikin littafin Jami'ul Mutum Tauhid wal Aqida.
Na'am.
A cikin shafi na 176 an kawo littafi mai na Ibn Taymiyyah mai suna Al-Aqidatul Wasitiyya.
Haka ne.
Domin mu tabbatar ma ɗan Tijjaniya cewar aqidar cewar a barwa Allah sifofinsa yadda Allah ya siffanta kansa a Qur'ani, a ban masa yadda siffanta kansa. Sannan babu wanda ya sanya ainihin kaifiyar siffanta Allah ta abin da ya siffanta kansa da ke sai shi kadai. Wannan magana ce shi Aliyu Harazimi ne a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma ta yi daidai da maganar Ibn Taymiyyah da suke zargin cewa Ibn Taymiyyah mujassim ne. Yanzu a wannan littafin shafi na 173 da 6 ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa min al-imani billahi, yana da imani da Allah, al-imanu bima wasafa bihi nafsuhu, yin imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi. Min gairi taharifin, ba tare da taharifi, ma'ana canzawa ba, fi kitabi, a cikin littafin Allah. Ma'ana a bar wa Allah yadda ya siffanta kansa, a bar masa kayansa haka. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu, sa'annan da abin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Taharifin shi ma ta canza. Yace wala ta'tilun, ba tare da ta'tili ba, tsawaitawa. Yace wa min gairi ta'tilin, ba tare da kayyafawa ba, kace ya hannun Allah yake ko ya fuskar Allah take, babu wanda. Yace wala tamthilin, ba tare da misaltawa ba. Ba za ka ce hannun Allah ya yi kama da hannun ɗan adam ba. Ba za ka ce fuskar Allah ta yi kama da fuskar ɗan adam ba. Ko fuskar dabba ko fuskar tsuntsu. Yace a'a ne. Yace bal, sai dai yu'minuna bi anna Allah subhanahu, ko Ahlus sunna sun yi imani da cewar Allah sarki ya tabbata gare ta, laysa kamithlihi shay'un. Yace babu wani abu tamka da Allah. Ka gani? To fa da wannan kuma suke rubun Ibn Taymiyyah mujassimi ne, kuma ga magana fa ta zo a cikin Jawahirul Ma'ani. Sai Aliyu Harazimi ya tabbatar da cewa a bar wa Allah sifofin sa yake siffanta kansa. Kuma magana ce da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin ko a cikin Majmu'ul Fatawa. Yace Allah babu abin da yake tamka da shi. Yace huwa samiul basir, Allah mai ji ne ko mai gani. Yace fala yanquna anhu ma wasafa bihi nafsuhu, ba a kore ma Allah, kada mutane su kore wa Allah abin da ya siffanta kansa da shi. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, kada su canza zancen Allah daga bakiransa. Wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi, kada su yi ilhadi, kada su karkata a cikin sunayen Allah da kuma ayoyinsa. Wala yukayyifuna, kada su yi takyifi, su nemi sanin yaya siffar Allah take, yaya hannun nashi yake. Yace wala yumassiluna sifatihi, kada su mutu sifofin Allah. Sifofin Allah ba a misalta su. Sifatin khalqihi, da sifofin halittunsa. Kaga ni Ibn Malam Muhammad Ibn Taymiyyah ce ba a misalin siffa ta Allah da siffar halitta. Yake ni annahu subhanahu, domin Allah maɗaukaki la samiyya lahu wala kufa lahu. Wani ta'ala ba za ka ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama da kaza ko da ka bar shi yake ba.
Yace wala nida lahu, sa'annan baya da kishiya. Wala yuqasu bi khalqi, sa'annan ba a kiyasta Allah da halittunsa. Ba za ka ce tunda Allah yana da fuska ba, ko yana da hannu, ko yana da kafa, to ta yi kama da ta Adam ko ta yi kama da ta Malam Muhammad. Ibn Taymiyyah ya ce ba a wannan. Kuma kaga wannan aqida take aqida ta Ahlus Sunna. Kuma akan wannan su ɗan Tijjaniya suke da Ibn Taymiyyah da sauran mujassimi ne. Wa saboda ya ce a tabbatar wa Allah da sifofin da ya tabbatar wa kansa a cikin Qur'ani. Kamar inda Allah yake cewa yadullahi fawqa aydihim. Allah yana da hannu, ya tabbatar da wannan. Da hannun Allah yake sani wa sai kun ya ce a bar shi yadda Allah ya faɗa. Kuma haka Allah ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Amma ya sun tashi cin mutuncin su sai ya tsare abin da ya ce mujassimi. Wannan malam kaga a taƙaice wannan magana kaɗai da malam ya karanto daga Jawahirul Ma'ani ta wanke Ibn Taymiyyah da cewa shi mujassimi ne. Domin Aliyu Harazimi ya tabbatar da haƙiƙa Ibn Taymiyyah cikin Jawahirul Ma'ani. Allah a ban mana siffarsa yadda ya siffanta kansa. Wannan a taƙaice ke Malam Muhammad. Malam Muhammad, abu na ƙarshe.
Muna godiya.
Na'am.
Malam Muhammad, na ƙarshe.
Muna jin ka ɗan uwa.
Assalamu alaikum Malam Muhammad. Aywa, Malam Muhammad ya suke a cikin sharhu sunna na al-Imamu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari.
Al-Barbahari.
Al-Barbahari ya rasu gidan manzon Allah na shekara 329. Idan muka duba a cikin littafin sharhu sunna wanda ainihin Salihu bin Fawzan Abdullahi Al-Fawzan yayi. In mun duba shafi na 55 za mu ga shi ma Imam Al-Barbahari ya kawo wannan magana ta a bar wa Allah kayansa yadda ya bar abunsa. Yace wa alam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Annal kalama fi rabbi ta'ala, ya ce zance a cikin al'amarin Allah maɗaukaki, ya ce muhdathun, fararren abu. Wa huwa bid'atun wa dalalun, ya ce bid'a ce wa dalalatun kuma bata ce. Yace wala yatakallamu fi rabbi, ba a zance, ba a yin magana a cikin al'amarin Ubangiji illa bima wasafa bihi nafsuhu azza wa jalla cikin Qur'an. Da abinda Allah ya sifanta kansa da shi a cikin Alqur'ani. Yace ma bayyana Rasulullahi li ashabihi, da kuma abinda manzon Allah ya wa sahabbansa bayanin sa na sifofin Allah. Yace jalla sana'uhu wahidun, Allah ta'ala madaukakin sarki shi kaɗai ne. To laysa kamithlihi shay'un, babu abun da yake tamka da Allah. Kuma wa Buhari fa ga abun da ya faɗa, kuma haka Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya. To huwa samiul basir, Allah mai ji ne mai gani. Sai ya ce rabbuna awwalan bila mata, ubangiji mu na farko ne wanda baya da yaushe a cikin yaushe ne Allah ya faru. Wa akhirun bila muntaha, sa'annan Allah na ƙarshen da bai da ƙarshe ne. Ya alamu sirra, Allah ya san abun da yake sirri wa akhfa da wanda ya huwa ala arshihi sa'annan Allah ya da ya saka al'arshin sa. Kaga su a cikin sai ta jami'a to ba sai Ibrahim Inyas ya zo fassarar kalmar a cikin tafsirin sa fi da tafsir. Ya zo fassarar kalmar faɗin Allah Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, ai cewa yi manzon Allah ne ya daidaita akan al'arshi ba Allah ba.
Wani billah.
Ainihin Imam Bukhari yake cewa ilmu bi kulli makani, ilimin Allah ya haɗa ko ina. Wala ya halu min ilmihi makanun, babu wani guri da za a ce ya fita daga.